Biyar akan tauraron ɗan adam. Idan kuna bibiye da mu a kowane mako a daidai wannan lokaci, muna tattauna akan matsaloli daban-daban da suka addabi al'ummar ƙasar nan a cikin shirinmu na Ina Dalili. A wannan makon shirin Ina Dalili ya samu damar ziyartar ƙaramar hukumar Bosso a jihar Niger domin tattaunawa da Ardo Sama'ila Rabe, hakimin ƙaramar hukumar Bosso kuma Ardo, okay.
Ardo. Arɗon Bosso.
Ardo.
Ba hakimi ba.
To, ya samu damar tattaunawa da Ardo Sama'ila Rabe na ƙaramar hukumar Bosso. Ardo, wannan shirin namu yana maka barka da zuwa da ka ba mu aron lokacinka.
Alhamdulillah.
To, a ɗan taƙaice za mu so mu ji waye Ardo Sama'ila Rabe.
Ardo Sama'ila Rabe. Sunana dai ko? Sunana Alhaji Ismaila Ardo Rabe Bosso. Sannan kuma ni haifaffen Bosso ne. Kuma na riƙi ciyaman Miyetti Allah shekara 23 a Bosso, a Niger State. To, duk da haka nan dai a yanzu ina coordinator na ƙasa baki ɗaya Miyetti Allah. Sannan kuma ina arɗon mai girma hakimin Bosso. To.
Masu kallo za su so su daɗa fahimtar muƙaminka na arɗo da kuma na ƙungiyar Miyetti Allah. In aka ce arɗo, tunda ba lallai duka Fulani ne za su kalla. Shugaba ne sai ka.
Maganan shugabancin Miyetti Allah akwai bambanci da arɗo. Arɗo sarauta ne. Shugaba kaman siyasa ce. Watan abu ne wanda yake yana da iyaka. Shekara 4, shekara 8 an gama. Maganan arɗo kuma abu ne wanda za a iya gada. Ba a fata kuskuren da zai sa mutum a bashi sarauta ya zamanto cewa in dai ba mutuwa ba bai fata abin da zai raba shi da sarautar nan.
To, ya yi kyau. Wato akwai matsalolin tsaro nan da can a ƙasar nan, ba a jihar Niger kawai ba. Yau dai ga mu a jihar Niger ne saboda matsalolin sun kai inda suka kai, sun shafi kowa. Idan kuma aka yi bincike aka zo aka gano, sai kuma a ga Fulani ne. To, me za ka ce a matsayinka na arɗo?
Babu shakka akwai haka. Amma matsalolin yau da suka haddasa mutane, abin da ya sa duk abin da ya zo matsalan Fulani ya fi yawa, duk abin da aka ce ma an haɗa shi da jahilci akwai wahala. Dama Bahillace duk abin da ya tasamma shi bai iya ba saboda akwai jahilci. Akwai mutane da yawa waɗanda suke shiga rigan Fulani za su yi wannan aiki. Kafin Fulani su fara, akwai waɗanda suka yi nisa, ba a san irin wannan fitina ba. Amma matsalan Fulani da suka zo yanzu sai suka fi na kowa. Kuma haka ɗin akwai wani lokaci a don mutum ya duba, babu shakka wani abu akwai sakaci. Domin Bahillace yau duk wani ƙaddaran da ya faɗa mashi ba mai taimaka mai sai dai Allah. Bahillace yau sanunsu za su ƙare gaba ɗaya, ruwa ya ɗauke su ko kuma ruwa tsawa ya buga su su ƙare kaf, ba mai agaza mashi. To a haka Bahillace bai san komi ba sai saniya. In ba a yi hankali ba aka kai zuciya nesa, in ba a dace ba akan yaran zamani ga, sai kaga an faɗa wani hanya. To saboda haka nan ni kan kiran da nike yi, maganan don akwai kuma waɗanda yake ɓarayi ɗin sun ƙare su. Baka san komi ba, kana da ƴaƴa, kana da mata, an kori maka saniya 100, 200, 300, ko guda ba a rage ba. Saboda wasu abin da ake ce Fulani, Fulani, Fulani. To Fulanin fa arewa, kuma arewan Fulanin Chadi, Fulanin Nijar. Su ne suka zo suka shige mu. Yanzu a don kika fahimce mu, yau in nan yanzu ruwa ya sauka ƙasa ko? To nan A nan kudu yanzu, kamar mu da muke daga nan jihar Neja, abun da ya yi nan to mun huta. Ko ka yadda dukiyanka za ka je ka ɗauka. Ba ka je an halbe wani, ba ka je an bindige wani, ba ka je an je gidan wani an kidnapping ai kaza, duka wani abu Allah zai kawo sauƙin su kenan. Saboda me? Sun koma. Amma daga ran da aka ɗauko, aka taso rani yayi kaka yayi, kaga an sako tumaki, an yo kudu, to ba sauran zaman lafiya. To mutanen Chadi, mutanen Niger su suka zo suka koya ma yaran Fulani, mutumin da bai je course ba, bai je makaranta ba, ya aka ya ce ya san cewa ya ake harbin AK-47? Ya aka ya iya gyaran AK-47? Wa koya mishi?
Ya iya taɓa waya.
Eh, har ya tabbatar da cewa AK zai iya halbin AK, har ya mallaki AK-49 ma ba 47 ba. Saboda haka nan Fulanin wasu ƙasashe sun shigo mu, sun cutar da mu, sun lalace muna tsatsa, sun kuma shigo da ƙasar nan cikin wani wahala. Ai da can Bahillace dai bai san menene ake ce kidnapping ba. Wani kidnapping ma ba mu ji shi a Najeriya sai dai a wasu ƙasashe. Amma yanzu ai ɗauka saniya ko yin wani abu ya zama wahala. Ai yanzu ɗauka mutum ne. Da ka je ka ɗauka mutum ka kai shi daji, to ka huta da saniya da za ka yi wahala a je a ƙwace. A'a, za a je a sayar da shanu a kai maka kuɗi daji. Saboda haka nan kuma, wai abin da ya rage yanzu sai dai a yi ƙoƙari da gwamnati da shugabannin Fulani ni gaba ɗaya a jawo hankalin mutanen nan, domin su ma sun samu gwamnatinsu. Kowa ya san nan da lokacin da ya wuce kaɗan ana ce akwai wani Buharin daji. Buhari, Buhari, Buharin daji. To Allah da lokacin shi, shi nashi ya cika. In alheri yayi zai je ya gani, in sharri yayi ma zai gani. Amma irin Buharin daji yanzu ya fi 1000 a dajin nan. Kuma dajin ɓangare guda ne, baka ce nan akwai wani kudu ko arewa ko abun ga, baka ce. Duka dai gaba ɗaya arewan ne. Kuma an san da wurin, ba wai ba a sani ba. An san da wurin. To mutanen nan ya kamata gwamnatoci su yi ƙoƙari su jawo hankalinsu, a zauna da su, a duba menene matsalansu, me damuwansu. In aka duba me damuwansu, in dai abun da gwamnati zai iya magancewa ne, ya magance abubuwan nan, ya ce to don Allah don Annabi dukkansu kowa ya kawo abun ga makamai. A aje makamai, matsalansu a share masu, tunda dai abun bai fi ƙarfin gwamnati ba, banda Allah ba abun da ya fi ƙarfin gwamnati.
Arɗo, ban katse ka ba. Kamar yadda ka ce gwamnati, a matsayinka na Arɗo, kuma kai ma ka gane cewa Fulani ne, amma a bayaninka ka nuna mana ba namu na nan ƙasar ba ne. Sukan taho ne daga wasu ƙasashen da suke maƙwabtaka da ƙasar nan ta Najeriya, su shiga rigar Fulani, su kuma saboda ba su shiga karatu ba, ba su da wayewa kan ilimi yadda ya kamata, sai su karɓi wannan sana'a. Musamman ma kamar yadda kai bayani, wani yana da shi Bafulatani kiwon shanu aka san shi da shi.
Ya sani.
An kashe maka shanu ko an sace ko an gudu da su ko ka tafi a hanya, tunda dai a da kawai an san za su tafi neman abinci ne kamar yadda ka faɗa. Ba sa neman rigima, ba sa kawo wani tashin hankali. To abubuwan da suka dinga faruwa, a ce yau an kashe musu shanu 100, shanu 50, sai ya zamanto su ma suka shiga, suka karɓi waccan sana'a, mummunar sana'a, suke aikata wannan laifukan wanda bai dace ba. Ku a naku wannan ƙoƙari kuke yi ku hana yaranku tun daga gida, tunda yaranku ne kun san su. Tunda su dama Bafulatani an san shi da son zaman daji.
To, game da wannan abun, babu shakka muna iyakan ƙoƙarin, musamman shugaban Miyetti Allah na ƙasa baki ɗaya, Arɗo Kiruwa Zuru. Yana ɗauka nauyin kira taro a kowane lokaci akan a tashi tsaye. Wannan abun kunya ne, abun cin mutunci ne, abun wulaƙanci ne ga al'umman Bahillace. Bahillace wanda yake ya gaji yana da jinin Shehu Usman Dan Fodio, a ce yau shi ne ya wayi gari ya bar duk abun da Shehu Usman Dan Fodio yake. Abun yana baƙanta ma shugaban mu rai, yana baƙanta muna mu shugabanni rai. To amma fa sai mun yi magana mun gama, a gama, a yi magana, a tsara, a yi wannan. To wa'annan duk inda suka gagara, suka fitsire, suka koma ka'ima wa'inga, an waye gari an zo an same su, an kashe su, an kori masu shanu. To ƙarshen su su ma sai su ce to bari su koma a can domin su ma su rama.
Su ɗauki doka a
Eh, bari su ma su koma. To inda abun ya zama muna aiki kenan. Saboda haka nan a mu shugabanni a kullum muna neman su cewa su zo su ba mu haɗin kai. Mu mu saida ma gwamnati matsalolinsu da damuwansu a yi masu. Wanda bai da shi a bashi sana'a. In baka iya sana'a hannu ba, shanu kake buƙata, a nemi maka shanu. In sana'a hannu za ka yi, ka iya tuƙin mota ko ka iya mashin ko ka iya tela, mu gaya ma gwamnati. Musamman mun zauna ma da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari a kan wannan kukan, kuma ya ɗauki alkawali in dai har za su iya fito a bari a zauna lafiya, don shi zaman lafiya yake so, to in sa Allahu ko za a taimaka musu. To saboda haka nan a kowane lokaci muna jawo hankalin mutanenmu, sata dai da tana zama, da tana ba da, da yanzu mutane da yawa sun samu, ba ta da komai banda hasara da zubar da mutunci. Ba kuma al'adan da ya kamata Bahillace, ɗan Bahillace a ce ya faɗa a ciki ba ne. To amma fa gaskiyan Allah da Annabi, mai girma shugabannin ƙasa, muna so da shugabannin ƙasa da gwamnoni su shiga tallaba ma wa'inda, domin wani bi rabin mutane wallahi wani bi wasu ƙaddarori ne kyau yake faɗa musu.
Sai su shiga.
Sai su shiga. Sannan wasu kuma ma ba su shiga ba, amma ƙaddara ya faɗa masu, an ƙiyace su gaba ɗaya. Ba su da komi, suna nan tsare da mutunci. Allah bai baka ɓarawo ba, bai baka mugu ba, bai baka komai ba, amma an zo gidanka da rana ka tas, an tasa ka, an tasa shanunka, an ce kai da kanka ma kai musu rakiya, sai kai musu rakiya ka dawo.
Kawai an ƙwace.
An ƙwace, an ƙwace har abada. Ga su kuma ga su kana gani kuma sun fi ƙarfinka kuma a kai su.
A irin wannan, wanne mataki kukan ɗauka?
Wani mataki muke ɗauka? Mutumin da yake rataye da AK-47 za mu je wurin shi ne?
Oh, kana nufin na zata kamar gwamnati ce take zuwa ta karɓa, ɓarawo ne zai zo.
Ɓarawo ne zai karɓa. Ba gwamnati ba ne, ai da gwamnati ne zai karɓa, da za a samu sauƙi.
To amma ban katse ka ba, kusan duk wanda suke kora shanun su ma Fulani ne ai, ɓarayi.
Wannan gwamnati ma ba zai karɓi Akwai Fulani.
Tunda sai an musu wani yare ne sai ka ga sun bi.
A'a, ai duk abun da ka shiga za ka iya shi. Ai yanzu nan maganan koran saniya, in ka je cikin manya-manyan nan yanzu, manyan ɗan daban nan, akwai Fulani, akwai yare daban-daban. Kowa ya yi team ɗin shi. Kowa yana da tawagan shi. Saboda in an kori shanu, ai in ka duba saniya duk inda aka ɗauke ta, ai ba Bahillace zai ci ta ba. Masu cin shanun nan ai wasu ƙabilu ne daban. A ɗauka masu cinyewa ma suna jira a kai musu kuma su cinye. Saboda haka nan dai duk a don aka shiga ana maganan tsaro, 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 ana yin iyakan ƙoƙari. Amma wani lokaci duk inda aka je in ka duba sai ka ike inda mutanen da ya kamata a samu ba su za a samu ba. Sai ƙaddara ya samu wani yana cikin gidan shi, sai ya ga kawai tsaro ya faɗa mashi a cikin gida, kuma ba za a saurare shi ba, kuma ya samu matsalan kenan.
To a haka ta yaya kuke tattauna da jami'an tsaro? Tunda dai a matsayinka na shugaban al'umma, idan wani abu ya tashi na tsaro akwai buƙatar ka shigo ciki ka tattauna. Tunda kai idan ka je za ka sanarwa da jama'arka kaza kaza ga abin da aka ce. Ko kuma idan aka kama masu laifin nan sai aka ga cewa wa'annan yaran da aka kama na Fulani ne. Za ka iya ba da shawarar cewa kana ganin a ba ku su, akwai wani nasiha da za ku yi musu don ganin sun daina wannan sana'a, saboda duk inda aka je aka zo sai ka ga Fulani ne a ciki gaskiya.
To a gaskiya kamar nan jihar Niger, mu muna da haɗin kai tsakaninmu da hukumar tsaron mu. Domin yanzu a nan babu shakka a don dai za a nemi al'amarin maganar Fulani, ko dare ko rana za a neme mu. Sannan kuma in mun tabbatar da cewa waɗannan mutane ba masu laifi ba ne, to in sha Allahu ake iya ɗauka su a ba mu, a ce muna to tun da kun ce ba masu laifi ba ne, to za mu sa hannun mu ba ku. Sannan kuma a nan har ya kai ga lokacin da Allah ya sa aka kafa kwamitin. Kwamitin ɗin nan ni ne chairman ɗin kwamitin, kamar sanakan da ake kamawa. A don an tsare yanzu shanu a jihar Niger, duk inda aka tsare shanu ni ke zuwa. A don na je zan duba mu tabbatar da cewa in akwai na sata a ciki, mu gane cewa lallai na sata ne, a samu a tsare a duba. In ka zo duba saniyanka ka ce eh shanunka ne, to sai mu ɗauki mataki mu tabbatar da cewa gaskiya shanunka ne. Ina shanunka suka ɓace, ina kai report.
Sannan kuma emir ko dakaci ko mai anguwan garinku ya san ka ko sarkin Fulani. To illa akwai haka, shin za ka iya ɗaukar Kur'ani mu baka shanunka? Domin dukka dai kada a samu yaudara. To, akan haka da aka kafa kwamitin ɗin nan a ƙarƙashin gwamnan jihar Neja a ofishin DG Nomadic. Ni na zama ciyaman kwamitin ɗin nan. Kaga haka da maimakon a ɗauko sanakai a lodo a mota a kawo su wani wuri su galabaita. To yanzu wannan duk babu. A don aka samu sanu a jihar Neja ba wahala. Sai a ba mu. In ma tsaro ne mu sa masu tsaro. In muka sa masu tsaro, in an gane an gane, in ba a gane ba to lokacin ya rage mu gaya ma gwamnati. Waƴanga sanu sun kai lokacin da ya kamata amma ba mu samu masu hawa. So saboda haka da a don an kama sanu kwana biyu sai a rasa yadda za a yi da su. Saboda menene? Dole ne a don hukumar tsaro dai ba su iya tsare sanu. Yanzu za a kawo saniya a nan a ce za a tsare ta?
Ina.
Bai yiwuwa, sai dai su Fulani. To saboda haka nan a ko da wani ne ma aka ce ana so, nan ana kiran mu a gaya muna cewa ka san kun san wane? In ko mun sani wanda za mu iya kawo ne, za mu iya kawo su. Za mu iya inviting ɗinsu ko kuma in za a je wurin fitina ya tashi to mu za a je da mu. A don ko an je da mu ba a samu wannan fitina.
Za ku musu magana?
Eh, za mu yi musu magana. Magana ba na fitina ba ne tunda kun ga mu ciki. A don kuka ja fitina za ta ƙare a kanku domin dai kun sani cewa babu inda za ku ɓace muna. Bahillace bai ɓace ma Bahillace ɗan uwan shi. Tunda duk inda ka shiga duniyan nan tun ba waya, ba talfo, ba waya, ba wannan komi, Bahillace waya ne. Don abun da ya faru a Niger State yanzu Maiduguri ya sani. In dai Bahillace ne.
Ya kuke?
A ya muke saboda yau ɗin nan za a samu wanda ya taso can tun ba waya. Tun ba waya, Bahillace ya fi kowa labari. In dai ka samu Bahillace za ka ji labarin abun da ya faru Maiduguri ko Kontagora ne ko ina ne, za ka samu labari. To saboda haka nan, a don muka samu labari da yake muna da haɗin kai da hukumar mu nan suke kiran mu. Kwamishina ya aika a kira mu ko ACCID ko DCCID, ku zo ku zauna, ku nemi wane. Ba su tura 'yan sanda cewa ku je ku shiga wuri kaza, saboda wani abu sai ya faru. Bayan ya faru sai a zo a ce mu zo. To ba haka.
Kafin ya
Ko da ɓanna ne saniya ta yi, sai a ce to a nemi shugabannin Fulani, musamman tsakaninmu da sarakunanmu da masarautar mai martaba Sarkin Minna da sauran masarautu da suke jihar Niger gaba ɗaya. An zauna an yi wannan mitin, muna da wannan haɗin kai. Yanzu ni inda nake Ardo, duk abin da ya faru ko ina nesa ne, za a ɗauki waya hakimi ya kira ni. Ina kake? In ce ina wuri kaza, ga abu ya faru. In abin da zai shiga ne sai in magance shi ma, ko a waya ne sai in magance. Saboda haka nan, masu tsaro, shugabannin ƙasa da gwamnati, sannan kuma akwai uwa uba abin da yake tasowa wanda ya kawo duk fitina a arewa, shine maganan labi. Inda saniya take bi ya kusa fa yanzu a ɗauki, kamar za a ɗauka saniya a kai ne. Domin wallahi saniya duk abin da ya kawo fitinan arewa maganan labi sanu. Da in mun je arewa sai mu ga shanu suna bin kwalta, inda mota yake bin abu sai ta ba mu mamaki. Da saniya da mota an zama abu ɗaya. To yau an wayi gari abun ya same mu a nan. Yau dai duk saniyar da za ta bi a nan wurin nan sai dai a titin mota. To sannan titin motan, titi ne wannan yanzu ga nan titi ne, nan titi ne ko? To sai a noma a kawo har nan. To in mota ya zo fa, nan an nome an kawo nan, nan an nome an kawo nan, sanu suna bin haka, mota nan yake bi, ba ɗaya ba, wanga ta fito nan, wanga ta fito nan. Ina sanu za a tura su? Za a tare hanyar motan ne, ko motan za ta take shanun ne, ko shanu za a tura su a gona ne? To abubuwan nan abun dubawa ne. Saboda haka muna roƙon gwamnatin jihar Niger da kuma shugaban ƙasan jihar Najeriya gaba ɗaya a yi magana akan labin shanu. A yi magana akan labin shanu.
To a halin yanzu ai gashi gwamnatin tarayya ta ce an samo muku da rigage, ana ƙoƙarin a yi saboda a daina fita wannan yawo yau daga nan ka ɗauki shanu kai can saboda samo musu abinci, aka killace su a wuri ɗaya. Ya kuke ganin karɓuwar wannan shiri?
To, wannan karɓuwa
Da Bafulatani an san shi da yawan
Wannan karɓuwa za ta yi, amma kuma za ta yi wuya. Amma kan tana da kyau. Amma kuma ga Bahillace sai dai don abu ya lalace. An ce da kai mai nagge 100, ka bar ciwo sana'a ka dawo ciwo al'ada. Don wannan ciwo al'ada ne. Da can ciwon al'ada muke yi. Ka ja shanunka ka je ka kwana da maciji.
Ga ka ga maciji, ka sari ganye ka sa a ƙasa ka kwanta, maciji yana can kai kana nan, bai taɓa ka, ya wuce abun shi ka yi harkanka. To kiwo kan ainihi na Bahillace wanda zai ji daɗi shine shi. To amma an ce ka zo a killace maka wuri, wani Bahillace yana da nagge 1000, wani bai da shi. To mai nagge 1000 an killace mai dussa zai ba su? Koko ya zai da wannan shanun? Su ne sana'an shi, su ne ya sani. Kana da ƴaƴa 20 ko kana da yaro 30, wannan yana da garke biyu, wannan yana da garke uku, wannan yana da garke ɗaya, wannan yana da kaza, wannan yana da kaza. Ka buga dama cakkulinka ɗan ɗakin nan na ciyawa daga nan zuwa can, sai ka duba ga tumaki, ga akuya, ga kaji, to duka babu. Sai a ce ka dawo. Domin yanzu sanakan nan da ake nuna muna, shanu ne na masu ƙarfi, shanu ne na masu hanya. Don yanzu nan ko gwamnatin ba su da dajin da za su iya killace ma Fulani masu arziki uku su shiga. A ce ma dai a killace grazing reserve menene, a killace shi, a gyara shi. Masu uku, mutum uku masu arzikin Fulani su faɗa dajin. Ai saniya ita ma gobira ne, wuta ne. To, amma inda aka fuskoton ga ko muna so ko ba mu so, shanun Fulani zai ƙare ne ko a dawo kiwo sana'a. Kiwo sana'a kenan, ka tsare shanu, ka riƙa ba su dussa. Don daga Bahillace inda ya koma shanun su dussa za su ci, to ba shanu ba ne.
Ai ana ganin yin haka zai taimaka wurin magance wannan matsalar tsaron nan da can. Yanzu kamar yadda ka ce ku duk inda labari yake kuna ji a junanku. To me yasa ba za ku yi amfani da wannan damar ba? Ku dinga faɗa daga nan, kar ku shiga wannan rigima. An ce ana yi a Sokoto, an ce ana yi a Zamfara, an ce ana yi a Niger, an ce ana yi a ko ina, ya gama duniya gabaki ɗaya. Duk inda aka je aka zo sai a ce Bafulatani. Tun da dai idan ka yi magana daga nan, kafin wani lokaci na Maiduguri ya ji. Ku bi wannan tsarin man ku dinga faɗakarwa kamar yadda ka faɗa, Bafulatani an san shi da son zaman lafiya. Me yasa yanzu ya zama haka? Sai ku dawo da wannan kyakkyawan mu'amala da ake da ita da ku. Don an ga Bafulatani kawai wucewa zai yi sana'arsa ya tafi.
To, ai Hajiya, shi ne na gaya miki. Mu fa kiran da muke a kowane lokaci, ba fa wanda ya fi mu son zaman lafiya nan don mu ke sha wuya.
To ai yaran ku ne, sai ku yi maganin su.
Yaran nan to ya za su magance muna yanzu nan? Ai maganin su ɗin muke ta kira, muke ta kira, amma sun koyi sana'an nan sun yi nisa. Yanzu suna da ubanni, suna da gwamnati. Suna da gwamnonin su yanzu nan. Yanzu nan in kai fai magana, gari yana wayewa da a ce maka salamu alaikum. Kai awa. Irinmu shugabanni duka sun tafi lahira, suna da yawa akan haka. Ni ɗin nan da kwana na ya ƙare da yanzu ba a yi magana da ni.
Da ƙoƙarin gyara.
Har nan. Saboda ba komai ba kuma akan taimakon da muke yi, ana ganin kamar muna takura musu. To, ba takura musu ba ne. Duk mutumin kirki kowa yana so a ce ɗan shi Muhammadu ne.
Eh, mutumin kirki. Haka.
Amma daga ranar da aka ce Fulani ne ɓarayi, bai da daɗi.
Mu dai ta ɗauko, amma lokaci zai mana halinsa. Sai dai wani lokaci idan mun zo jihar Niger, ko kuma idan ka samu lokaci mun gayyato ka, ka zo sai ka ci gaba da tattauna, don duk gyara ake so a yi a cikin ƙasa. Ɗa na kowa ne, kuma zaman lafiya ya shafi kowa da kowa. Kuma yau kullum a ce Fulani, Fulani, babu daɗi.
Ba daɗi.
Babu daɗi.
Ba daɗi.
To me za ka ce a ƙarshe?
To, abin da nake cewa na farko dai mun gode. Na biyu, matasan Fulani, don Allah, a don kun ji wannan bayani, ku taimake mu, ku mutunta mu a kan matsayinmu na Fulani, kuma ku ji tsoron Allah. Babu abin da muka rasa, ku yi ƙoƙari ku bari. Don ba ma jin daɗi a riƙa kiran mu a kowane lokaci a ce Fulani ne. Ku koyi sana'an da yake da amfani, kuma ku bar waɗanda suke fito daga wani ƙasan, su ma can bai musu amfani ba, shi yasa sun baro can suna zo suna koya muku a nan. Saboda haka nan ina jawo hankalinsu da cewa wannan sana'an ba sana'a ba ce, a bari. A nan na gode ƙwarai, kuma in sha Allahu za mu ci gaba da yin iyakan namu ƙoƙari Akan mu tabbatar da cewa mun ba tsaro goyon baya 100%, sannan kuma mun jawo hankalin matasanmu domin a bar irin waɗannan abubuwan da yake faruwa.
To, mun gode. Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa, idan kuna bibiye da mu, kimanin rabin sa'a kenan muka samu bakuncin tattaunawa da Ardo Sama'ila Rabe na karamar hukumar Bosso a jihar Niger. Wannan shirya na mishi fatan alheri kuma mun gode. Madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Aisha Abubakar Muhammad nake cewa bi salam.